Ƙungiyar matasan Ohanaeze Ndigbo ta duniya, wacce ke zaman wata ƙungiyar al'adu ta Igbo, ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya fi mayar da hankali kan yunwa, talauci da matsalolin tsaro da ke addabar Najeriya kafin ya soma tunanin takarar wa'adi na biyu a shekarar 2027. Matasan Ohanaeze sun bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da shugaban matasan ƙungiyar Damian Okafor ya fitar a ranar Juma'a, inda suka ce gazawar gwamnati wajen fuskantar waɗannan ƙalubale na iya hana Tinubu samun nasarar sake komawa kujerarsa a zaɓen 2027. Sanarwar ta ci gaba da cewa shugaban ƙasa ya kamata ya fahimci irin kuncin da 'yan Najeriya ke ciki. Idan har aka ci gaba da nuna halin ko in kula ga koke-koken jama'a, to fushinsu zai bayyana ta hanyar kuri'a. Ƙungiyar ta kuma bayyana damuwa cewa yawancin gwamnoni da shugaban ƙasa ke jingina su wajen neman tazarce sun riga sun wato rasa amincewar al'ummominsu saboda rashin cika alkawari da yin ƙarya. Okafor ya ce zaɓen 2027 zai bambanta da na wato baya, domin a wannan karan ba zai zama mai sauƙi ga gwamnonin APC su tabbatar da nasara ga shugaban ƙasa a jihohinsu ba. Sai dai ya ce har yanzu shugaba Tinubu na dama da zai iya amfani da ita wajen gyara laifukansa da kuma wato lamuran mulkinsa kafin lokaci ya ƙure.